Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa babu wanda ya tsira a cikin jirgin nan da ya haɗari a Brazil. Hukumomi a Gaza sun ce akalla mutane 90 ne suka mutu tare da jikkata gwammai a harin bam da Isra'ila ta kai bisa wata makaranta. A Najeriya, wasu fitattun 'yan kishin ƙasa daga sassa daban-daban na ƙasar sun kai ziyara ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu.
Mun gana da shugaban ƙasa akan kundin tsarin mulkin Najeriya, wanda muke ganin wannan kundin tsarin mulki da muke amfani da shi yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke da matsala.
Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta tsaya kai da fata cewa lalle makwabciyarta Najeriya na bayar da mafaka ga masu shirya mata zagon ƙasa.
Turawan da muka kora daga nan ga wasu cikinsu suna nan zame cikin wannan ƙasashen, suna kama 'yan ta'adda, suna ba su horo, kuma suna taimaka su da makamai, kuma suna taimaka su da barori iri-iri.
To muna kuma tare da cikakkiyar hira da mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima a filin Gane Mana Hanya, amma kafin nan sai na fara da karanto maku labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabirrinka. Jirgin sama ɗauke da mutane 61 da ya hatsari a kusa da birnin Sao Paulo na Brazil, inda dukkan mutanen da ke cikin jirgin suka rasu. Bidiyon da aka wallafa a shafukan sada zumunta ya nuna yadda jirgin ya rikito daga sararin samaniya zuwa ƙasa.
The plane landed in a residential area, but so far no one on the ground has been reported injured or killed.
Wakiliyar BBC ta ce jirgin ya fada bisa ginin wasu gidaje, sai dai zuwa yanzu ba a bada rahoton mutuwa ko jikkatar wasu ba. Shugaba Lula ya bayyana goyon bayansa da jimami ga iyalan waɗanda abin ya ritsa da su, inda gwamnan yankin da lamarin ya faru ya ayyana zaman makoki na kwana 3. Shugaban ƙasar Panama Jose Raul Mulino ya ce ya nemi sauran ƙasashen Latin Amurka da su ba shi goyon baya domin tattaunawa kan matsalar siyasar Venezuela. Shugaban ƙasar dai Venezuela Nicolas Maduro ya kafe cewa shine ya sake lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar. Sai dai jagoran adawar ƙasar da mafi yawancin ƙasashen Latin Amurka ba su amince da sakamakon zaɓen ba. Shugaba Mulino ya ce shugabannin ƙasashe bakwai ne a yankin suka amince za su halarci taron tattaunawar, ko da yake ba a fitar da rana ko lokacin yin zaman ba. Majiyoyin Falasɗinawa a Gaza sun yi zargin cewa an samu asarar rayuka da dama bayan hari ta sama da Isra'ila ta kai kan wata makaranta a zirin Gaza. Hukumar kare fararen hula ta Hamas ta ce akalla mutane 90 ne suka mutu tare da jikkata gwammai a harin bom da Isra'ila ta kai bisa makaranta Altabi'in da ke gundumar Daraj. Kamfanin dillancin labaran Falasɗinawa ya ce an shawo kan wutar da ta tashi a yankin sakamakon harin bom ɗin. Sojojin Isra'ila dai sun tabbatar da faruwar lamarin, sai dai sun ce sun kai harin ne saboda sansanin Hamas da ke cikin makarantar. Rasha ta gabatar da wani sabon tsarin tsaro mai tsanani a yankuna uku da ke kan iyakar Ukraine a yunkurinta na mayar da martanin samamen bazata da Ukraine ɗin ta kai a yankin Kursk. Za a aiwatar da matakan da Moscow ta bayyana na daƙile 'yan ta'adda a yankunan Bryansk da Kursk da kuma Belgorod. Matakan sun hada da takaita zirga-zirgar jama'a da motoci tare da ci gaba da aikin kwashe mutanen yankin.
Паники никакой нет, во всяком случае. Все прекрасно работает.
Ɗaya daga cikin waɗanda ake ƙoƙarin kwashewa kenan take cewa babu wani abin tashin hankali, komai yana tafiya yadda ya kamata, mun kuma samu tikiti kyauta. Kafar watsa labaran Koriya ta Arewa ta ce shugaban ƙasar Kim Jong-un ya kai ziyara ɗaya daga cikin yankin da aka samu mummunar ambaliyar ruwa da gagarumar guguwa. Rahotanni na cewa an ga yadda shugaban yake tsara yadda za a kwashe mutanen yankin da adadin su ya kai 15,000 zuwa babban birnin ƙasar tare da sake gina masu sabbin gidaje a inda lamarin ya faru. Hukumomin Koriya ta Arewa sun ce sun ba da rahoton adadin mutanen da suka mutu ko suka jikkata har yanzu. Sai dai kafar watsa labaran ƙasar ta bayyana lamarin da mummunan haɗari. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.